Yanzuru ila aqrab zalika min kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallama wa aqdiyatu ashabihi. Sai ya duba ya ga meye Alqur'ani da sunna suka yanke da kuma hukunce-hukuncen da sahabban Annabi sallama su ma suka yi, sai ya ciro su ta nan gurin. Al-Intisar li ahli al-hadis da kuma Risala Umar fil Qada na Ahmad bin Umar aka ciro wannan zance. Wa mimman la yu'khadhu anhu al-ilm as-sahfiyun. Sahfiyun yana gaya mana juhal na farko, na biyu kuma ya ce wanda ba a sani ba, majhul, shi kuma ba a san shi ba, wancan jahili, wannan kuma ba a san shi ba. Na uku kuma ashabun ra'ayi, yan ra'ayi masu magana cikin addini da ra'ayi. Sai na huɗu kuma sahafiyun, waɗanda suke suna riƙan ilimi ne kawai a littafi, ba su waiwayan malamai. Ko wasu jama'a haka suke, ba su waiwayan malamai, littafi ya ishe su. Amma wai malami sama da su, ba wanda ya isa musu faɗa, ba wanda ya isa ya ce musu kaza, su sun isa, sun yi jan wuya. To a littafi suke koya. To shi kuma sirri da Allah ya ɓoye a addinin nan, ba komai larabcinka ba za ka gane shi ba sai da malami, dole sai da malami. Dan ko ayoyin Ƙur'ani da yawa sahabbai ba su iya gane yadda suka tambaya me ake nufi. Misali a cewa fakihatan wa abba, menene ake nufi? Sai sun tambaya, sai a gaya musu a ce kaza da kaza ake nufi. Haka ko cikin hadisan Annabi sallama a gaya maka a bai'ul hasa, me ake nufi da bai'ul hasa? Cinikin tsakuwa, ce siyar da tifan yashi. Haka ba shi ba ne ko? Wannan yana nufin ka ɗauki tsakuwa ka wurga inda hannunka ya sauka, inda tsakuwar ta sauka nan ne iyakan fulotin. Bayan an gama ciniki ya komai, amma kai baka san ina ka siya ba, sai an wurga inda ya sauka to nan ne sai ka sa alama. Zai iya buɗe hannu, zai yi matsa hannu. Annabi ya hana wannan. Sannan da irin waɗannan kalmomin istilahin malamai da za ka ji sun ce haza hadisun mashahurun, muhimmu fassara shi lokatan shahararre ne wannan hadisin, amma su ba abin da suke nufi ba kenan. Ko me yake nufi da hadisi mashahur ko hadisi gharib? Su ce wannan hadisin bako ne, kuma ba bako su suke nufi ba, ko suna da istilahin su sun ce hadisi gharib ga abin da suke nufi, ko ire-iren waɗannan dai. Don haka dole sai da istilahin mutanen. To sanin wannan dole sai a wurin malamin fannin. Wani lokaci zaka ga kana karatu wani al'amari ya rikice maka, dole sai ka samu malamin da yake siƙa da zaka wurga mai tambaya, kuma kana wurga mai tambaya ko da kwa ta waya ne. Akwai malaman da ba su damuwa, ai za su baka ilimi ko ta waya, musamman suna da nisa. Cikin sauƙi zai gaya maka kaza da kaza ne, kuma ga littafi kaza da ya kamata ka samu ka ƙara samun bayani, sai ga an wuce. Malamin yana irshadin mutum dole ne, amma ba zai ya ce ba buƙatar malamai ba, daga takarda, daga littafi kaɗai ya ishe ka. To su ma suna daga ciki wanda ba a karɓan iliminsu saboda ba marji'i. Amma shi ma littafin akwai bayani dalla-dalla, ba ana hana littafi ba, ce aka kowane littafi a duniya sai a gaban malami ba, la, ana nufin na usul ɗin na ƙa'idoji wanda za ka sani. Amma sauran al'amura wanda za ka yi ne domin ittila'at, wannan za ka ci gaba da yin su ai. Wa mimman na qala al-Auza'i ma zala hadha al-ilmu azizan yalqahu ar-rijal hatta waqa'a fi as-suhufi fahamalahu aw dakhala fihi ghayru ahlihi. Wato wannan ilimi ba zai gushe ba, yana da buwayen shi a tsaye, ya talaqahu rijal, mazaje ɗaliban ilimi na ta koya, ta waƙa fi suhuf, har sai ya koma cikin takaddu, sai ya zama fahamalahu au dakhala fihi, wani ya ɗauka ko wani ya shiga cikin shi wanda yake gairu ahlihi, shi ba mutumin fannin ba ne, ya fada ciki.
Yayi na ga wani malami yana faɗa cewa an shigar tajwidi, an yi rubuce-rubuce ba bisa ƙa'ida ba. Wasu sun yi rubutu cikin fannin tajwidi alhalin ba ahalin abu ba ne, cewa irin wannan shine laifi. Alaikum assalam wa, wanda ya kawo matsala a cikin gyaran tajwidi, har suka kai ga waɗansu ulum suka shigo da shi na music, wasu ƙa'idojin mawaƙa. Tunda ana karantar waƙa, ana sai suka karanci waƙa suka shigo da shi cikin tajwidi. Yana faɗa akan wannan ɓanna da aka yi. Wani Isa Masarawi, shugaban makarantar Misira, kuma suka ɗan mishi dabaru suka kawo ya sa musu hannu, kuma aka ga sa hannun shi a duniya. Sai aka yi ji tsoro da ya ga abin haka, sai ya fito bainan jama'a ya bayyana kanshi, ya barranta, ya ce bai tare da wannan, kuma gaskiya ba abin da ya sani ba kenan ko ya kalla. To haka nan in kai ba malamin, misali mu tafi a tajwidin ma da muka ɗauko misalin shi, sai ka ɗauki wannan littafin na 'yan waƙa ɗin, kuma sun kira shi tajwidi, kuma an faɗi ƙa'idojin tajwidi da komai da ake bi ɗin, amma sai suka riƙa shishigo da waɗannan abubuwan ƙarin haske ga shi, har da yadda ake karatun shi, shi kuma yadda ake karatun shi shi ma ya babbanta, yadda sautin zai ɗaga da kuma yadda zai sauko ya sauko ya sauko ya sauko haka, shi ma daban ake karanta shi, ba irin yadda ake sauran tajwidi da ka sani ba. Akwai wani yanayin salon zance, salon magana da ake koyarwa, yadda dai mawaka suke yi, za su riƙa yi suna maka haka da hannu, ɗaga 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 muryanka, can kuma sai a yi maka haka haka haka, sai kuma a ce ka ɗaga. Yan ƙwaya dai kawai, wasu yan ƙwaya, yan ƙwaya masu waƙar coci, irin wannan waƙar coci, ko kuma masu yin busan faretin soja. To shi ma sai aka shigo da shi cikin ilimin tajwidi. To wannan a tajwidi ne na baku misali, a kowane fanni an yi mai haka, a kowane fanni. To shine ilimi ba zai gushe ba tsayayye sai ya fada littafai. Wato ma'anan fada littafai, littafan da ba ingantattu ba, shine ma'anan shi a nan gurin, shine al-Auza'i yake nufi a nan gurin. Akhrajahu Darimi cikin Sunan. Wa qala Sulaiman bin Musa: la yu'khadhu al-ilm min sahafi, ba a ɗaukan ilimi daga sahafi, dan daga suhuf, littafi, takaddu, paper. To shi dan paper, dan takadda, ba a karɓan ilimi daga dan takadda. Kuma yana ɗaukan ma'anan galat da yakan yi, domin dole ne in ka zo sai ka yi galat a wurare, saboda kamar cikin rijal akwai waɗansu sunaye wanda ba haka ake faɗin su ba, a rubuce kuma iri ɗaya ne, amma a wurin faɗi da babbanci. Haka nan ma wani lokaci a cikin mas'aloli akwai istilahat, za ka fassara shi lokacin ka wuce, kuma a wurin a istilahance ya zo. To irin waɗannan abubuwan shi ne ya sa aka hani wannan. Don haka sai ka samu malami na fannin wanda zai maka irshadi zuwa ga haka. Shi yasa kullum buƙatan malamai ake, kullum buƙatan malamai ake. Ni ina ƙoƙari kada in yanke alaƙa ta da malamai na wanda ne karatu wurinsu, musamman wanda suka koyar da ni sunna da tacewa da rabewa. To wai wasu abin mamaki sai suka ga Allah abin aibi, kuma wasu 'yan uwa ne ma salafiya ne, Allah ya sauwaba su ya daidaita su a hanya, amma su suna gani kaman kayi ma kanka da baibai. Addini ba a san wannan, dole da wa fauqa kulli dhi ilmin alim. Akwai malamai mana wanda dole sai kai harka da su, dole sai kai harka da su. Ai ba da za a yi kai ka yi abin ka kai kaɗai. Misali, wai ina buga waya ina tambayan wasu malamai a Yaman kan waɗansu ƙadiyoyi, su suna gani wannan aibi ne. Ni ba ni ganin shi aibi, kuma ba ni da niyyar daina, saboda ban ga dalilin dainawan ba, ban ga kuma aibi a ciki ba, ban ga aibi a ciki ba. Ba Yaman kawai ba, a Saudiya akwai su, a Masar akwai su. Da haka duk inda ka samu malami na sunna kun san juna, to ko gaisawa ba kwayi ba, ai za ku yi gaisuwa ai. In kuma kun gaisa, ai dama da wuya mutum ya shiga cikin gona Bai ɗan tsinki wani abu na 'yan itace ba. To za ka ɗan so kai tambaya ɗaya biyu ku ɗan tattauna kan ilimi. Dan hirar dama kwakwalwarka ta riƙe, ba hirar duniya kuke yi ba. Tare da ciki akwai malaman da suke ta shekaru kusan sa'anni muke, suna da nishaɗin harkokin rayuwa tare da kai. Dan da wanda ma ya ce zai zo ya ɗauke mu za mu tafi swimming pool. Amma ba irin nasu ba, irin naku ba. Naku ai mata ne. Na can na maza ne ai. Mata ba sa fita a sayi harka su can. Sai dai nasu duniyar daban. Su ko ba addini ba haka al'adan garin yake. Sai ya zamo kun je kun koyi ruwa, kun yi shigan ku na musulunci, ba za ku kwaye jiki ba. Da sauransu. Imana za ku iya hira, kun saba kuna hiran yau da kullum. Ko lokacin da zan je Masar ai da na kira su, su waye da waye malamai da suka sani thiqat a wannan fannin. Ya ce ban bai sani ba, amma zai tambaya mini. Kwana biyu na ji shiru har tafiya na ya kusa, na sake kiran shi. Wani malami ne Abdulraqib Kaukabai. Sai ce to ina tare da wasu jama'a yanzu, su sun san su, bari su su amsa mana. Shikenan suka amsa, suka ce wane bin wane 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 wuri kaza, wannan unguwa, har suka gaya mana unguwannin, suka ce duka mu je mu karatu wurinsu, suna kan alheri. To menene laifi mun tambayi malamai a nan? Ai kaga yana da kyau, yana da kyau. Wani lokaci za ka iya kawai karatu a feji, sai ka ga wannan rubutu ne shekaru 20 baya, an ba da taskiya kan malamin lokacin yana kan hanya, amma ya inhirafi bayan nan. Kai a littafi ka karanta na wancan shekarun yana kan hanya, yanzu ya inhirafi. Ko kuma a wancan lokacin yana ɗan sahibu hawa ne, amma yanzu ya dawo ya daidaita. To kaga shi yasa dole muna buƙatar malamai. Ba sai ya ce ya tsinke malamai, mu kawai littafi ya ishe mu, la, muna buƙatar su. Komai za su riƙa gyara mana al'amura, su daidaita mana, su ce kaza ne kaza. Wani lokaci a nan Najeriya akwai wanda bai daɗe da dawowa ba daga Jami'atul Islamiyya, ya yi doktoran shi a aƙida, alhamdulillah, yana tsaye a sani na akan manhaji ne. Shi ma na tambaye shi, na ce cikin suwa da wane ne ka sani wanda suke kan jadda akan aƙida na manhajin Ahlus sunna da sauransu? Ya ce to yana da aboki ɗan ƙasar, bari ya tambaye shi. Ya tambayi aboki ɗan ƙasa, ɗan ƙasan ya gaya mini, ya ce wane wanan nan kuma wanda wasu da suka yi doktoran a Jami'atul Islamiyya su kuma da suka zo sai suka hazzara mutane, suka ce kar wanda ya karatu wurin shi.
Inna lillahi. A Misra.
Suka tara ɗalibai suka ce kar ku riƙa zuwa wurin shi, ku tafi wurin su Hassan.
Kuma sun san shi ne.
Ku tafi wurin su Hassan, wanda shi kuma Hassan kowa san waye shi. In kana maganan da'awa ta Ahlus sunna salafiya ba ka kawo Hassan ba. In kana maganan khutaba za a zo mana babin su ya tubi babi babi wanda ba karɓar ilimin su cikin khutaba, wato su yan jawabi ne. Akwai lecture, akwai iya huɗuban juma'a, akwai fasahan magana, to a nan ake ajiye su, amma ba babin aƙida ba da manhaji na Ahlus sunna ba. Kaga muna buƙatar malamai fa jama'a, gaskiya muna buƙatar malamai. Akwai mutum uku cikin ku na yi su tafi su bar ƙasar nan, sun ƙi. Ɗaya dai ya tafi, alhamdulillah, ɗaya ya tafi. Bayan shekara kusan 4 yanzu ko 5, ɗaya ya fara niyya, ɗayan kuma ko niyyan ma babu. Amin. Akwai dalilin da ya sa nake so su tafi. Su tafi su haɗu da malamai na duniya na sunna, domin suna da waɗansu siffofi da na kula da su, wanda insha Allah za su samu amfani da za su taimaki al'umma gobe. Ko da ranmu ko ba ranmu, ita sunna za ta zamo da ranta insha Allah. To fita ka samu malamai wani ilimi ne wanda yake abinda za ka samu a nan cikin shekara ɗaya, Ina tabbatar.